Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Shiga suka yi ciki ita da Husna, a nan suka tarar da gidan Umma a cike dam, sai aikin soye-soye ake yi. Ƙarasawa suka yi ciki suka ajiye jakunkunan su, sannan suka fito harabar gidan, a nan aka haɗa murhuna. Husna ta hango antinsu ta yi wujiga-wujiga da hayaƙi. Da gudu Husna ta je ta yi hugging nata tana faɗin, "Umma, shi ne kika zo baki neme ni ba sai yanzu, kuma na ga kwananki 2 a garin nan." Kai Husna, ai ba sai jiya kuka iso ba. Kuma da daddare sosai, sannan kuma na ga tun safe baki tashi ba. Na fito tun da akwai aiki. Sakinta ta tana faɗin, "Na ga alama baki missing ɗina ba, bari na tafi wajen Umma na. Sai kin dawo," antinsu ta bata amsa, ta juya tana ci gaba da juya abin da take juyawa. Jikin Umma ta je ta kwanta tana faɗin, "Umma na, I miss you, miss you more, sweetheart." Umma ta faɗa tana shafa kanta. "Kun yi wa anti ƙaura ne na ganku da jakunkuna? Ni dama nan ne gidanmu," Husna ta faɗa tana turo baki. Dariya Umma ta tana jin son Husna yana ƙaruwa cikin ranta. Ƙarasowa baby sister ta yi ta gaida ta, Umma ta amsa da fara'a tana tambayar ta yaya hanya. Suna zaune suna taɗi amma ba su sanya hannunsu cikin aikin ba. Tasowa antinsu ta yi zuwa wajensu tana faɗin, "Husna, don Allah taimaka ki je min zuwa tasha ki ɗauko Laila, ƙanwar mijina ta iso." Haɗe rai Husna ta tana faɗin, "Umma, yanzu ni ce zan je na ɗauko ta, ita ba za a yi mata kwatance ta taho ba? Husna, wajen bikin ki ba ta zo, ki je ki ɗauko ta please." Miƙewa Husna ta tana faɗin, "Baby sister, zo mu je, daga nan sai mu wuce zuwa wajen ciro anko ɗin." Ficewa suka yi suka biya suka ɗauki motar Husna. A hanya baby sister ta dubi Husna tana faɗin, "Husna, ƙanwar mijin antinsu da za ta zo ba sai mu sanya ta ta cika mana tafo ɗin ba?" Harara Husna ta wurga mata tana faɗin, "Ke ƙaramar yarinya ce fa. Yaushe za mu sanya ta lokacin auren antinsu? Dududu fa bata fi 9 to 10 years ba. Yanzu kwata-kwata shekarunta ba su fi 18 years ba. 18 years ai shekaru ne Husna, tunda ke ma a baya kina 17 years aka yi miki aure. Sannan yanzu akwai abin da za ki gwada wa 'yar 18 years ne? Wasu ma sun fi ki girma da jiki." Dariya Husna ta tana faɗin, "Bar wannan zancen please. Ni dai ba za mu sanya yarinya cikin wannan abun ba. Na ba ta 5 years ba. To sai me dan kin ba ta 5 years, menene a ciki?" Baby sister kenan, ba za ki gane ba. Amma kuma ke ma kanki kin san ƙaramar yarinya ce 18 years kam. Ai kuwa dai Husna ke ce kike kallon haka, amma wasu 'yan 18 years ɗin sun bi ki ji da 'yan matanci. Allah ya shirye ki, baby sister ta faɗa tana dariya. Ƙarasawa suka yi tashar, ba su wani sha wahalar samun ta ba, ai kuwa Husna tana kallon ta. Dariya ta yi domin ta fi Husna ƙiba, kuma ko a fuska ba za a ce Husna ta fi ta sosai ba. Gaisawa suka yi, Husna ta ce, "Ki shige mu tafi." Shiga ta yi, sai uwar zuba musu surutu take yadda ka san sun daɗe. Yadda ka san sun daɗe. Baby sister kuwa sai wani biye ta take, Husna ta yi shiru tana jin zancen su. Baby sister ta ce Husna su wuce kasuwa kawai, babu wani amfanin komawa gida. Har kala uku na buɗar kai da kuma reception. A wajen suka siyi na baby sister, Mami da Fatima. Baby sister sai ta ga rashin dacewar hakan. Don haka sai ta ce a ɗaukar wa Laila ma. Shiga suka yi shopping, duk wani abin da za su buƙata suka siya. Kayan da Husna za ta yi amfani da su wajen fitar cikin kasuwar suka kira tela ya zo ya gama haɗin sa, suka zaɓi kaya mai mugun kyau da tsada suka bashi. Ba su haɗa masa da ɗinkunan duka saboda tailors duk da sun bashi kuɗi enough, amma sai suka raba ƙafa. Cikin kasuwa suka ba wani tailor ɗin suka duka suka buƙace su su ajiye duk wani abin da suke yi, suna buƙatar ɗinkunan nan da 2 days. Cikin kasuwa suka ba wani tailor ɗin duka suka buƙace su su ajiye duk wani abin da suke yi, suna buƙatar ɗinkunan nan da 2 days. Ya nuna musu cewa babu damuwa, za a iya samu. Suka dawo gida da sauran shopping ɗin, domin hatta da colour ɗin takalma da design ɗinsu duka iri ɗaya suka siya guda huɗu, da veils duka ɗaya suka siya. Komai dai sun haɗa shi iri ɗaya. A ɗakin Umma suka zube kayan, domin dama tunda suka tattaro suka dawo nan dole ta san bar musu ɗakin za ta yi gabaki ɗaya, ai kuwa hakan ma aka yi. Anti baby sister ta yi wa waya zancen kayan da za ta sanya wajen kowane event, ta ce su bar mata, za ta san yadda za ta yi. Su faɗa mata colour kawai da event ɗin. Tura mata baby sister ta yi, anti sai ta kira tana faɗin wai event ɗin sun yi kaɗan, sai dai a ƙara.
Baby sister ta ce, "Anti, da yaya ma aka yi kika san ta yadda za a yi wannan event ɗin ma? Kawai ki bar su tunda hakan ta fi so." Husna tana jin su sai da suka gama ta ce, "Ni kam dama ina ce za a cire kamu a bar reception kawai." Harara baby sister ta wurga mata tana faɗin, "Sai a cire ɗin ai na gani." Laila wacce take kusa dariya kawai take musu, domin kuwa suna ba ta dariya, su ba sa zama waje ɗaya ba tare da sun yi faɗa ba. Zaunawa ta yi tsakiyar tana faɗin, "Abin faɗa baya muku kaɗan. Husna, kina da wannan zancen, baki yi zancen kwalliya ba kuma." Murmushi Husna ta tana faɗin, "Ai baby sister uwar biki ita zaki faɗawa." Ɗauko waya ta ce tana faɗin, "Ga tawa kwalliyar ku gani ko za ta yi muku, ban sani ba." Karɓar wayar suka yi suna kallon bride ɗin da ta yi wa make up ɗin, abin ya yi matuƙar burge su. Ta ƙware wajen iya make up ƙarshen ƙwarewa. Yadda ka san jinin Larabawa haka take mai da amaren. Wasu ma idan ka ga after and before za ka rantse ba su ba ne. Baby sister tana dariya ta ce, "Wallahi Laila, irin ku ne angwaye suke yi muku kyautar Nokia mai torchlight a kwalin iPhone bayan biki, domin idan kika yi make up ɗin nan ba a gane mutumin gabaki ɗaya." Husna ta ce, "Gaskiya kam kin ƙware sosai, to ga ki wace ma mai make up za mu nema? Amma sai dai ni gaskiya ba na son mai canza kamanni, 'yar safa-safa za ki mun kuma da kalar fata ta, kin gani baƙa ce." Ai kuwa an gama, domin komai kalar fatar ki ina da shi. Amma ya za a yi zancen make up kit ɗin? Na zo da nawa, na zo da nawa ai, Laila ta ba ta amsa. Wata katuwar trolley ta ɗauka, ashe na make-up ne ba na kaya ba, su kam sun ɗauka kayanta ne a ciki. Sai da ta buɗe. Suka kalli design ɗin ciki ma na kayan make-up ɗin, domin komai an yi wajen ajiye su. Umma ta shigo tana faɗin, "Husna, yawon nan ya isa haka, daga yau ba za ki ƙara fita ba. Zuwa jimawa Fatima za su iso ita da 'yan Borno. Na sanya a kawo min mai gyaran jiki daga can, a yau za ku fara. Idan ma da wajen da za ki je ko da abin da za ki yi, ki yi shi tun yanzu." Umma, wane gyaran jiki kuma bayan wanda aka yi? Kai Husna. Baby sister ta dungure mata kai, ke kan babu hali a faɗi zance ba tare da kin sauya shi ba. Rabu da ita baby sister, ai na ga alama sai na yi da gaske akan wannan Husna. Ficewa Umma ta ta bar Husna tana ta tura baki. Umma ta fita ba da daɗewa ba suka ji muryar Fatima, ga dukkan alamu sun iso. Shigowa Fatima ta yi da gudu ɗakin tana, "Ina matar Bros ɗin take?" Murmushi Husna ta yi domin matar Bros ya riga da ya bi bakin Fatima. Zubewa ta jikin Husna tana faɗin, "Sai yau na samu na iso, mai da me ake shirya mana ne?" Harara Husna ta watsa mata tana faɗin, "Me kike shirya, me kika shirya ke? Ni kam komai ma na shirya ai." Husna, fara bani labarin abin da yake akwai. Taɓo ta baby sister ta tana faɗin, "Rabu da wannan, ba za ta faɗa miki komai ba. Juyo nan ki sha labari. Akwai kamu nan da 3 days. Nan da 4 days akwai walima, nan da 5 days ranar ɗaurin aure akwai reception. Ranar wuni akwai buɗar kai." Yaya aka yi event ɗin suka yi kaɗan haka? Fatima ta tambaya tana ɗan haɗe rai. Da yaya ma kika san ta yarda da wannan ɗin? Ai wannan Husnan akwai iya shege. Ina brother nawa yake? Wallahi na matsu na gan shi. Za ki gan shi ai, zuwa jimawa zai zo. Husna ta ba ta amsa. Iye, iye, yaya Faruk ɗina, Allah ya ji ƙanka. Ayya yaya Faruk ɗina, Allah ya ji ƙanka. Yau ga Husnarka ta daddara ta miƙa wa Allah lamuranta, za ta yi aure abinta. Riƙo hannun Husna ta tana faɗin, "Husna, Allah ya baki zaman lafiya a gidanki. Ki ƙara haƙuri sannan kuma ki sanya wa zuciyarki sanyi. Ni wallahi yanzu wanda zaki aura nake son gani. Sai ina jin kamar yaya Faruk ɗina." Tausayin kansu ne ya kama Husna, miƙewa baby sister ta ce, "Husna, ki kira mami mana, kin san yarinyar hannunta ƙarama ce, hala sai an fara event ɗin za ta fara fitowa. Ku tashi mu yi sallah, to sai mu fara shirya yadda event zai kasance. Wallahi brother na nake jira na ji me zai ce zancen kama wajen event ɗin. Ya kamata yanzu kowa ya san da event ɗin saboda ƙarancin lokaci." Miƙewa suka yi suka fara gabatar da sallar la'asar. Umma ta shigo ta ce Husna ta fito. Binta Husna ta yi a baya suka shiga wani ɗakin, dama an gama haɗa komai, don haka tana zuwa aka fara aikin. Duk kunya ta bi ta kama Husna. Bayan an kira magariba ta haɗa mata ruwan wanka ta ce ta je ta yi wanka sai kuma na gobe. Wanka Husna ta yi sai kuma ta ɗauro alwala ta koma ɗakin da suke. Tana shiga suka fara yaba irin kyawun da ta yi.
Bayan sun yi isha'i wayar Abdul ta shigo a kan ya iso. Husna ta ce wa baby sister da Fatima su fita gidansu su shigo da shi nan gidan su ajiye shi a falo, idan sun zo su kira ta. Kusan 10 minutes sai ga kiransu ya shigo. Hijab ɗin da ta ɗauka ta wa Laila magana, ta ce ta fito su je su gaisa. Miƙewa Laila ta ita ma ta sanya nata mayafin suka fita. A hankali Husna take tafiya, Laila na biye da ita a baya har suka isa cikin falo ɗin, da sallama ta shiga. Daga sallamar a hankali ta yi ta ya sanya ba su ji ta ba. Baby sister da Fatima zaune a gabansa, ruwan surutu kawai suke zuba masa. Ya yi shiru kawai yana bin su da ido domin bai san amsar basu ba. Surutun har baya fahimtar wasu daga ciki. Hakan ya sa ya jingina bayansa jikin kujerar ya limshe idanuwansa. Dariya ce ta so kama Husna ganin yadda ya yi wani kalar tausayi. Tana isa ciki ta ƙara wata sallama, sai a sannan suka jiyo ta. Jiyowa yana duban ta, babu ƙarya ta yi masa kyau sosai. Sannan kuma ya kwana biyu bai ganta ba. Ya ga ta ɗan yi masa haske, amma ba wani haske sosai ba. Domin kalar fatar ta bai canza daga launinsa na baƙi ba. Sai dai sheƙi da kuma wani irin walƙi da yake yi. Ƙasa ya da kansa sannan ya ƙara ɗagawa ya kalle ta a karo na biyu. Ɗauke idanuwansa ya kawar da kansa gefe saboda kada kallon da yake yi mata yayi yawa. A gefen kujerar da suke zaune ta zauna. Laila ta zauna a gefenta. "Ina wuni, brother?" Husna ta faɗa cikin ɗan tsoro domin ta san ya hana ta kiransa da brother. Amma ita kuma bata san me za ta kira shi da shi ba idan ba brother ɗin ba. Ɗan haɗe rai yayi kaɗan yadda ba za su gane ba ya ce, "Lafiya." Ita ma Laila ta gaida shi, "Lafiya," ita ma ya ce mata a taƙaice. Shiru suka yi su duka, daga bisani baby sister da Fatima suka ɗaura daga inda suka tsaya a surutu. Laila da ke ita ma ba baya ba ta shiga taya su. Wayar ta ce ta fara ringing, ta ɗauka ta ɗan fara magana sannan ta sauke wayar. Ta dubi Husna ta ce, "Husna, wannan layin menene sunansa kuma da namba ɗin gidan?" Faɗa mata Husna ta yi ta maida wayar kunnenta ta yi kwatance sannan ta sauke. Bai fi 5 minutes ba ta miƙe tana faɗin, "Bari na fita." Bayan ta fita baby sister ta dubi Husna tana faɗin, "Ina wannan kike cewa yarinya? Ko? Ai kuwa gashi ta gwada miki halin yarinta yanzu. Wannan budurwa ce mai ji da kanta sosai ma kuwa." Fatima ta amshe zancen sannan ta ɗora da faɗin, "Wallahi ko 'yar 15 years aka yi wa aure tsaf sai ta zauna kuma ta haifo yaro." Baby sister ta faɗa. "Dama wannan gansamemiyar ƙatuwar budurwar kike ce ma yarinya? Rabu da Husna, ai tana da kayan haushi, sai ta ga balagaggiyar budurwa ta ce wai yarinya." Husna wacce kunyar maganar baby sister ta yi ya yi mugun kama ta, ta sunkuyi da kanta. Ita baby sister ba ta jin kunyar idan brother ne take wannan maganar ko kuma don brother ɗinta ne. Husna ta yi wa kanta waɗannan tambayoyin. Miƙa wa baby sister key ɗin motarsa Abdul ya ce, "Asma'u, akwai wata leda bag a bayan seat ɗin motata. Ku je ku ɗauko min." Dariya baby sister ta tana faɗin, "Brother, kawai kana son korar mu ne amma." Shan kunu Abdul ya sane ya ce, "Ki je, idan baki gani ba sai ki faɗi hakan." Miƙewa baby sister ta tana faɗin, "Fati, taso mu tafi mu bar musu wajen ma." Daga shi har Husna babu wanda ya ce uffan har suka tashi suka fita. Daga shi har Husna babu wanda ya ce uffan har suka tashi suka fita. Kallonsa ya maida akan Husna bayan sun fita. Ya ce, "Na ce ki yi min text ɗin abin da kike buƙata kin ƙi. Me yasa?" Husna bata ɗago ba ta ce, "Duk wani abin da zan buƙata na riga da na siya, shi yasa." Taɓe baki ya sana ya ce, "Ban phone ɗinki." Kallonsa ta da mamaki, me kuma zai yi da phone ɗinta, oho. Mika masa ta yi zuciyarta tsaye domin ta san ba ta da wata fargaba ko wani abin rashin gaskiya a cikin wayarta. Shi ma da ya karɓa bai shiga ko ina ba domin bai da wani uzurin da zai sanya ya yi mata bincike cikin waya. Account number ɗinta kawai ya yi searching, ya danna wayar sai ya yi mata transfer. Yana gamawa ya miƙa mata wayar yana faɗin, "Here is your phone." Karɓa ta yi ba tare da ta duba me ya yi ba ta ajiye wayar a gefe. Shigowa baby sister da Fatima suka yi da bag ɗin ɗauke a hannunsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.